Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannu ku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zara ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe kana kuma danna lamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 24. Ita ko Ibtihal sama-sama take jin su saboda ta galabaita sosai. Duba ta doctor suka shiga yi suka gyara. Duba ta doctors suka shiga yi, su ko yara tsala kuka kawai suke yi, alamar lafiya suke. Wasu har sun kai hannu baki, mazan kenan, kun san maza da cin tsiya. Tara suka buɗe idanuwansu, addu'a Ami ta shiga musu tana shafa musu. Cikin sanyin murya Ibtihal ta ce, "My blood, ka je kai ka yi wa babies addu'a idan ka gama kukan." Duban ta ya saki ƙayataccen murmushi ya ce, "Ga Ami can, ni ina nan sai na gama sana ta koma normal." Murmushi ta ce, "Kai fa yanzu uba ne, suna buƙatar ɗaya daga cikinmu. Ka je ka bar doctor su duba ni na koma normal kamar yadda kake so. Ka ce wa babies ina musu maraba da zuwa sabuwar duniya." Sai da Ibtihal ta sake kwana cikin asibitin sannan aka ba su sallama. Kafin wani lokaci labarin haihuwar Ibtihal ya bazu ko ina. Umma tana ji ta ce, "Ai ina ita kam sai US." Su Abba kuwa jirgin safe suka biyo. Kafin wani lokaci tuni baƙi sun fara sauka, su Uncle kuwa tun kafin su baro asibitin suka je. Jama'a kuwa wasu ma ba a san su ba, amma sun zo ganin 'yan huɗu. Ibtihal labarin haihuwar Ibtihal ya iske Hajiya Himla zaune take, amma sai ta miƙe da ta ji cewar Ibtihal ta haifi yara huɗu. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yara huɗu? Lallai yau kowa yana cikin farin ciki, amma ban da ni. Da sannu zan saka kowa cikin tashin hankali." Duban Abdul ta da ke gefenta ta ce, "Abdul, zan je US barkar haihuwar Ibtihal." Murmushi ya ce, "To yayi momi, bayan a yanzu mun manta da su, su ma sun manta da mu. Kar ki manta tunda muka taho babu ɗaya daga cikinsu wanda ya zo ya ce mu yi haƙuri mu koma. Ni dai a ganina kar ki je momi, sabida idan kika je komai zai iya faruwa. Mu bar su kamar yadda muka ƙudurta." Shigo Hajiya Himla ta ce, "Kuma fa haka ne. Da wani shiri nake ƙullawa, to amma yanzu ka tunasar da ni, idan na je na aiwatar da wani abu to tabbas za a zarge ni, tunda kowa ya san akwai takun sa tsakanina da Saraki." Jinjina kai Abdul ya ce, "Kin gani kenan, yauwa momi. Mahaifin Lufna ya ce na tura iyayena, sai ki yi wa su Abba magana. Kin ga kenan na kusa zama hamshaƙin attajiri, tunda dama sun ce sai na yi aure za su bani dukiyata da mahaifina ya bar min. Momi, nan kusa zan taka duk wani wanda na ga dama, amma abin haushi na ɗaya, har yanzu bani da matsayin taka Saraki." Duban shi Hajiya Hamla ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne, saboda shi ya riga ya haɗa komai, amma akwai wanda za mu haɗa ƙarfi da shi wajen ƙuntata ma duk wani makusancin Saraki, shine Alhaji Tukur." Tsaki Abdul ya ce, "Haba momi, wannan mai kama da gawan tsayin watanni yana kwance babu lafiya, ta ya za mu samu abin da muke so a gun shi?" Murmushi Hajiya Himla ta ce, "Yaro kenan, ai sai ya tashi za mu yi komai, kuma yana gab da tashi, saboda a yanzu haka mun fitar da shi zuwa ƙasar da za a yi mai aiki ya tashi." Murmushi Abdul ya ce, "Aha, lallai zuciyata ta kusa warkewa daga baƙin cikin da nake ciki." Dafa shi Hajiya Himla ta ce, "Ƙwarai kuwa." Anti Bahijja zaune saman kushu ta ɗaura bebi saman cinyarta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Sanadin jin haihuwar Ibtihal ji take kamar ta tashi sama ta ganta a US. Yanzu sallama Ahi Zafar ya shigo, dubansa ya ta yi ta saki murmushi, ya dubanta ya saki murmushi ya ce, "Kaga uwa da ‘yarta, duk lokacin da na shigo ina jin farin ciki marar misaltuwa, musamman idan na ga uwa da ‘yarta a gu ɗaya. Ina godiya ga Allah da ya mallaka min wannan family. Alhamdulillah." Kafin Anti Bahijja ta yi magana, abokin Ahi Zafar da ke tsaye bakin ƙofa ya shigo. Sallama ya sannan ya ce, "Ka bar ni ina ta faman tsayuwa.
Ka dage sai faman zuba kake yi, baka da niyyar yi min iso, to na shigo. Amarya ki gafarce ni. Murmushi Anti Bahijja ta yi, shi ma Akhi Zafar haka, sannan ya ce, ya haƙuri, ga wuri zauna. Gasan duk mutumin da ya samu kyakkyawan family, to idan ya shigo gida manta yake yi da kowa. Mariya, wannan abokina ne, ba mu jima tare sosai ba, shi yasa baki san shi ba. Shi ɗin police ne, mataimakin kwamishinan 'yan sanda na nan. Mun haɗu ne sakamakon yarinyar shi da ya kawo hospital ɗina. Sunan shi Kabir. Kabir, yau dai ga ka cikin gidana. Murmushi Anti Bahijja ta yi suka gaisa, sannan ta miƙe ta je ta kawo wa mishi abin motsa baki. Binta Baby ta a guje. Murmushi Kabir ya ce, lallai Baby kamar baki ga Daddy ba, kin bi Mommy. Murmushi Akhi Zaffa ya ce, In dai Baby ce ba za ta zauna ba, sai dai idan momin tata tana wajen. Jinjina kai Kabir ya ce, to amma Zaffa ka ce ko shekara ba kai da yin aure ba. Amma ga ku da ƴa wadda a kimace za ta kai 5 years ko? Ajiyar zuciya Akhi Zaffa ya ce, eh tabbas Baby ‘'yata ce ta cikina. Amma Bahijja ba ita bace mahaifiyarta ba. Mahaifiyar ta ta daɗe da rasuwa tun wajen haihuwarta. Amma yanzu gashi Baby ta samu wata uwar tamkar ita ce ta haife ta. Idan ba ni ne na faɗa ba, to ba wanda ya sani, babu mai ganewa kuma. Jinjina kai Kabir ya ce, masha Allah. Tabbas ka yi dacen mata. Daidai lokacin Anti Bahijja ta kawo musu ruwa da kayan ciye-ciye. Tsayin lokaci Kabir yana gidan Akhi Zaffa, sannan ya musu sallama ya tafi. Bayan ya yi wa Baby alkhairi da kuɗi masu yawa. Bayan fitar Kabir, Akhi Zafar ya dubi Anti Bahijja ya ce, ku shirya, gobe za mu tafi US ganin 'yan huɗu. Tsalle Anti Bahijja ta yi ta rungume shi haɗi da manna mai kiss kunci shi ta ce, cikin masarauta kuwa kowa ya ce za shi, haka ya saka kaka cewa Sarki Zat ya tafi shi da Umma da su Anti Fahimat, su sa je shi da mama daga baya, hakan kuwa aka yi. Su Abba na sauka daga jirgi aka zo tarbar su. Ana shigowa cikin harabar gidan Abba ya dubi Ummi ya ce, ikon Allah kenan. Lallai yau duk wata tantama an share min ita wajen mamakin kuɗin sadakin da Mahir ya biya akan Iftihar. Wannan irin gida haka. Murmushi Ummi ta yi kafin ta yi magana aka buɗe musu murfin mota suka fito. Har cikin part ɗin su Iftihar aka kai su, kwance Iftihar take, amma cikin sauri ta miƙe ta nufi inda wajen su Ummi. Juyar da ta ji na ɗiban ta yasa ta dole ta koma ta zauna. Cikin sauri Ummi ta ƙaraso ta rungume Iftihar, haka ma Abba. Kukan farin ciki Iftihar ta saki tsayin lokaci suna a haka. Sannan suka zauna kafin wani lokaci aka cika su da nau'in abinci kala-kala. Babu jimawa Sarki Zat da Umma da su Anti Fahima suka iso. Suna shiga Akhi Zafar da Anti Bahijja da Baby su ma suka iso. Kafin wani lokaci gida ya cika da ɗimbin jama'a kamar yadda Abba ya Kafin wani lokaci gida ya cika da ɗimbin jama'a kamar yadda Abba ya alƙawari kuwa ya cika. Shine wanda ya tauna dabino ya ba wa kowane jariri. Sosai su mai martaba suka yi murnar ganin Abba cike da farin ciki a gun 'yar shi. Bayan ya gama ya dubi Mahir ya ce, ka yi musu huɗuba? Cikin jin kunya Mahir ya ce, a'a Abba, na ba ku dama. Murmushi Abba ya ce, to ina godiya da wannan kyauta. To amma wane suna ka zaɓar musu? Murmushi Mahir ya ce, mazan dai ka sa musu Abba na da Abbina. Amma matan na ba ku dama duba da su uku ne kakannin nasu, ga ummata ga kuma ummina sannan kuma Amina. Ban san wa zai haƙura ba. Dariya kowa saki cikin murmushi Ummi ta ce, a'a ni na haƙura. Zuwa gaba na samu tawa takwarar. Dariya suka sake yi duban Sarki Z. Duban Sarki Z Abba ya ce, to na bar maka matan, kai musu huɗuba, kai ne ka san sunayen nasu, kaga kenan kai tsaf da kai ka samu wasu matan yara shakkaf. Dariya aka saki bayan an gama huɗuba. Z Ishak Karima Batul duban Iftihar Sarki Z ya ce, to Gimbiya, na san dole za ku saka musu wani sunan na alkunya. Wannan kuma ke ce ya kamata ki fitar. Cikin jin kunya ta ce, na ba wa su anti dama. Tana rufe baki Anti Bahijja ta ce, to ni zan fara faɗin nawa. Irfan. Murmushi kowa ya ce, masha Allah. Cikin sanyin murya Anti Kura ta ce, kaga yarinya, wato yau ke ce babba ko? Shikenan, to ni ma na zaɓi Irfan. Masha Allah kowa ya ce, sai Anti Fahima ta ce, ni kuma Islam. Nan ma masha Allah suka ce. Sai Anti Sumair ta ce, ni kuma Imam.
Masha Allah, nan fa kowa ya cika da farin ciki. Za shi ne Irfan, Ishaq, Ibam, Karimat, Islam, Batul, Imam. Faɗin irin shagalin da aka sha ba zai yiwu ba, amma kun san an sha sha'ani kam. A kwana a tashi asarar mai rai. Bayan wasu shekaru Mahir ya kammala school ɗin shi, haka ma Ibtihal, amma sun ƙi komawa Egypt. Shi kan Mahir a yanzu ya shahara, in dai shari'a ce to fa baya taɓa faɗuwa. A yanzu ƙasashe ake zuwa ɗaukar shi. Tsayawa shari'a yara sun yi girma sosai, sai yanzu Ibtihal ta samu wani cikin. To fa Alhaji Tukur ya warke kuma yana nan akan bakan shi, haka ma Hajiya Himlat. Anti Bahijjat kuwa ita ma sai yanzu ta samu ciki. A yanzu cikin nata 2 months, yana matuƙar wahal da ita sosai. Anti Shukura a yanzu yaranta biyu, Ummi ita ce babba, sai Junior mai sunan daɗin Zayyat. Shi kuma ya Ibrahim yaran shi duka maza ne, Sadiq da Haidar. Egypt. Baby an girma misalin ƙarfe 8 na safiyar Litinin. Tuni Akhi Zafar ya fita hospital. Cikin shari'a Baby ta ce, "Momin, gaskiya yau ke ce za ki kai min abinci school, ina sha'awar haka." Murmushi Anti Bahijja ta ce, "An gama baby na, zan kawo miki." Haka kuwa aka yi. Da kanta ta kai mata abincin misalin ƙarfe 5 na maraice Akhi Zafar ya dawo. Shi da abokanan shi Kabir. Suna shigowa Baby ta dawo, rungume Anti Bahijja ta sannan Akhi Zafar sai Kabir, sannan ta shiga cikin bedroom ɗinta. Abinci Anti Bahijja ta shiga kicin ta ɗauko mata ta kai mata, sannan ta fito. Abinci ta kawo su Akhi Zafar, sannan ta koma bedroom ɗinta. Kamar 20 minutes suka ji ihun Baby cikin bedroom. Saurin tashi suka yi suka nufi bedroom ɗin. Ita ma Anti Bahijja cikin sauri ta fito. Suna isa suka tadda Baby kwance saman kafet ta riƙe ciki. Wani irin farin kumfa yana fita daga bakinta. Cikin sauri suka yi kanta a guje. Akhi Zafar ya fito, kayan gwaji ya ɗauko, cikin sauri da ruɗewa yake duba ta, amma ina, kafin wani lokaci Baby ta ce, "Ga duniyar ku nan." Cikin tashin hankali Akhi Zafar ya dubi Anti Bahijja ta ce, "Mariya, guba a cikin abincin Baby, daga ina?" Cikin gigita Anti Bahijja ta ce, "Guba kuma?" Jinjina mata kai ya ce, "Tabbas guba Baby ta ci, irin kumfan bakinta ya isa tabbatar da haka." Kuka Anti Bahijja ta saki ta ce, "Wallahi ban san daga ina aka samu guba ba." Sosai Kabir ya dube ta ya ce, "Kamar ya fa Bahijjat, amma kuma idan baki sani ba, ta ya abincin ya zama kala biyu, wanda kika ba mu daban, na Baby kuma daban?" Cikin matuƙar tashin hankali ta ce, "Wancan wanda na yi da ranar ne shine na kai mata school. Ganin ta ci irin shi da rana yasa sai na yi mata wani." Sake duban ta Kabir ya ce, "Dama kin saba yi mata haka?" Girgiza kai ta yi cikin tashin hankali. Cije lips ɗin shi yayi ya ce, "Kenan sabida yau kin shirya wani abu shine kika yi haka?" Cikin firgici Anti Bahijja ta ce, "Ban gane me kake nufi ba, Kabir." Cikin fusata Akhi Zafar ya dubi Kabir ya ce, "Wa'annan tambayoyin naka me suke nufi? Kana nufin ka ce Bahijja ita ce ta saka guba cikin abincin Baby? Ina, Bahijja ba za ta taɓa kashe Baby ba, ita da 'yarta." Jinjina kai Kabir ya yi sannan ya ce, "To a yanzu kam sai ka bari bincike ya tabbatar da hakan." Abu kamar wasa daga waya Kabir ya kira ma'aikata, ciki har da wani doctor, don tabbatar da gubar da Baby ta ci. Cikin tsananin ɓacin rai Akhi Zafar ya ce, "Wai kai Kabir, kana nufin da gaske kake yi ne wajen tuhumar momin yarinyar nan? Ka bar ni na ji da ɗaya mana. Ganin gawar Baby a kwance kaɗai ya ishe ni tashin hankali. Wallahi na yi imanin Bahijja ba za ta kashe min Baby ba. Tun bayan wasu shekaru take riƙe da ita, da za ta kashe ta da tuni ta kashe ta." Dafa shi Kabir ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Zafar, ni ma fa ba na ce wai tabbas ita ce ta kashe Baby ba. A'a, zargina kuma na san za ka so sanin wanda ya maka wannan ɗanyen aikin. Duba da irin tsananin son da kake yi wa Baby, wanda babu alamar za ka samu wata, ko da ka samu dole ba za ka manta da Baby ba. Ko don mahaifiyarta, ka san fa ni hukuma ne mai haƙƙin ƙwatar ma kowane ɗan adam haƙƙin shi. Idan bincike ya nuna matarka ba ta da laifi, to babu abin da za mu yi mata. Amma yanzu dole mu tuhume ta gunda tunda a yanzu ba mu da wani abin zargi sai ita. Ka yi haƙuri, za mu tafi da gawar Baby don yin wasu gwaje-gwaje. Duk da kasancewar ka doctor, ba kai ne ya kamata ka yi wannan binciken ba, saboda ba lalle na ne ka sanar da mu gaskiya ba. Duba da yadda kake ƙoƙarin hana mu aikinmu, ba za mu tafi da matarka a yanzu ba, amma idan akwai yiwuwar hakan, to ba za mu dawo sai ka ji daga gare mu."
Sawa Kabir ya aka ɗauki gawar Baby kafin ya fita Akhi Zaffar ya dakatar da shi, sannan ya ce, "Ina so ka sani tabbas Bahijja ba za ta iya kashe kowa ba balle Baby. Sannan da kake maganar babu tabbas ɗin samun wata Baby, to ka sani a yanzu Bahijja tana ɗauke da cikin 2 months, kuma wallahi idan kuka yi sanadin wannan cikin ya samu matsala a sanadin wannan mugun zargin naku, to wallahi sai na yi shari'a da kai. Sannan ni ko ma waye ya kashe Baby na bar shi da Allah, tunda na yi imani ba Bahijja ba ce, don haka ku bani gawar 'yata a yi mata sutura. Allah ya wadaran aboki irin ka." Sosai Kabir ya dube shi ya ce, "Haba Zaffar, wallahi da alkhairi nake tare da kai. Wannan abin da ka ga na yi ya zama dole ne, ni hukuma ne. Ka san wannan ya zama dole na kama duk wani mai laifi, ko da kuwa shi ɗin ubana ne. To wallahi sai na kama shi saboda na yi rantsuwa akan hakan. Sannan ba ma matarka ba, ko da kai ne zargi ya fito ta kanka, to fa wallahi sai na bincike ka, duk da kuwa kai ne ka haifi Baby. Sannan idan kai ka yafe, to fa ita gwamnati bata yafe ba. Dole ta binciko mai laifi a duk inda yake kuma ta hukunta shi har gobe. Kai abokina ne. Bahijjat, ina taya ki murnar samun ƙanwar Baby." Daga haka suka fita shi da sauran jami'an da gawar Baby da sauran abincin da bata ƙarasa cinyewa ba. Sai a lokacin Anty Bahijja ta saki wani irin kuka haɗi da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni, Allahumma ajirni fi musibati wa ahlifni khairan minha." Bata yi zaton faɗi Akhi Zafar ya yi saurin baya ta yi za ta faɗi, Akhi Zafar ya yi saurin riƙo ta. Shi ko ya ma kasa yin kuka, sai dai wani irin zafi da zuciyar shi ke masa, ya ma rasa yaya zai yi. Cikin matuƙar tashin hankali ya ɗaga waya ya kira mahaifiyar shi ya sanar da ita. Kafin ya ji yanayin tashin hankalin da za ta shiga, ya saurin kashe wayar. Cikin raunin murya ya ce, "Mariya, ba na so ki tashi hankalinki. Kin san dai halin da kike ciki, kuma na imanin ba za ki iya kashe Baby ba. Ki saka hakan cikin ranki. Na san su Momi suna nan tafi, ni zan bi suka bi." Daga haka ya miƙe cikin sanyin jiki yana kaiwa bakin ƙofa ya juyo ya sake duban Anty Bahijjat ya ce, "Dan Allah ki bar wannan kukan, har abada ke ce momin Baby. Ta tafi da tsananin son ki cikin zuciyarta. Tabbas wannan abin alfahari ne a gare ki. A da Baby babu wanda take so sama da ni, amma a yanzu ta fi son ki fiye da ni. Gashi kin rasa ta a lokacin da take cikin tsananin gata a kun mominta. Allah sarki Baby, ashe ba za ta ga ƙanin nata ba. Na rasa mahaifiyarta, yau ma gashi na rasa ta. Mariya, ko da ke ce kika kashe min Baby, ba zan hukunta ki ba saboda kin yi mata dukkan alkhairi. Amma ina da tabbacin cikin zuciyata cewa ba ke bace. Na roƙe ki kar ki sa na sake rasa little baby, don Allah my dear, don Allah." To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.